Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Haihuwar Guzuma, kashi na 11. Ya tattara takardun tuhuma ya miƙa wa alƙali. Alƙali ya karɓa ya gyara zaman gilashin da ke idon shi, sannan ya soma nazartar takardun a nutse. Hayaniya ta fara tashi ƙasa-ƙasa a kotun. Mutane cike suke da ta'ajibin wannan baƙon al'amari. Ba su taɓa ji ko ganin kes irin wannan ba. Wato ashe dai a duniya ana aikata laifuka kala-kala, wanda mutum idan ba ziyartar kotu ko guraben shigar da ƙara yake ba, ba zai sani ba. Kuka su Samira suka fara yi suna shartar hawaye. Babban abin baƙin ciki, wai iyayensu ake tuhuma da waɗannan miyagun laifuka, wanda babu tantama sharri ne ake yi musu a ganinsu, don babu wani dalili a ganinsu da zai gaskata wannan tuhuma. Illa iyaka wasu a can gefe suna son tona wa rayuwarsu asiri ne kawai. Hayaniyar ta fara ƙarfi yadda har sai da mai shari'a ya tsawatar sannan aka yi shiru, inda daga nan ya buƙaci lauyoyi su tashi su gabatar da kansu da kuma ɓangaren da suke karewa. Bayan aiwatar da hakan ya buƙaci a gurfanar da waɗanda ake tuhuma, sannan ya karanto musu laifukan da ake tuhumarsu da shi, tare da ba su damar faɗin albarkacin bakinsu na kariya ko amsa laifi. Jikinsu rawa kawai yake, hawaye na gudu a sararin fuskar Balaraba, yayin da shi kuma dokto yake ta ƙoƙarin cewa wani abu, amma fargaba ta hana shi damar haka. Ƙarshe da ƙyar ya samo 'yan kalmomin da ya faɗa na musanta wannan tuhuma, tare da ƙarawa a kai cewa sharri ake son ƙulla musu. A sannan ne mai shari'a ya buƙaci lauyoyin gabatar da ƙara, inda mai magana an ba shi dama. Barista Ahmad Alƙali shi yake jagorantar lauyoyin gwamnati, ya tashi ya miƙa gaisuwa ga mai shari'a, sannan ya kai duban shi ɓangaren da su dokta suke a sakaye. Likita, bayan an karanta maka tuhumar da ake yi maka ka musanta, ko mecece hujjarka ta yin haka? Dokta ya yi wura-wura cikin zare idanu, yana ƙoƙarin nemo tallafi daga lauyoyinsu da ke can zaune kan teburi. Inkiya lauyan ya yi masa ta yayi magana ya kuma cire duk wani tsoro. Da alamun hakan ya ɗan ƙarfafa masa gwiwa, sai ya fara jijjiga kai ya ce, "Eh, eh, ba mu aikata wannan abu da ake zargin mu da yi ba. Da alama kuna son wahalar da shari'a kenan." Barista ya faɗa ƙasa-ƙasa, yana murmushi, sannan ya matsa kusa da Balaraba. Bai yi mata magana ba, kawai ya zuba mata idanu cikin ƙwarewa yana ƙare mata kallo. Nan da nan ita ma ta ƙara rikicewa. Hawayen idanunta suka ƙara matsanancin gudu. Hajiya Balaraba, ke me zaki ce? Ta fashe da kuka ba tare da ta iya magana ba. Kotun ta yi tsit sai sautin kukanta. Ya kamata ki yi shiru ki kwantar da hankalinki, ki tuna cewa a kotu kike. Ina da yaƙinin kotu za ta yi miki adalci, ta sallame ki idan har kika gamsar da ita baki aikata laifin da ake tuhumar ki da shi ba. Barista Usman ya miƙe cikin hanzari tare da neman uzurin yin magana a gurin mai shari'a. Sannan ya ce bai kamata lauya ya dinga ƙoƙarin sawa baiwar Allah magana a baki ta ƙarfi ba, domin doka bata ce haka ba. Mai shari'a ya jinjina kai tare da yin gargaɗi ga Barista Ahmad. Barista, a kiyaye! Gyaɗa kai ya yi cikin nuna karɓar gargaɗin. Yayin da shi kuma Barista Usman ya gyara zamar rigar shi ta lauyoyi, fuskarsa cike da murmushin samun wannan nasarar. Barista Ahmad ya sake kai duban shi ga Balaraba, ya sake maimaita mata tuhumar da ake yi musu tare da neman jin ta bakinta. Har yau dai bata iya yin magana ba, sai kuka tana girgiza kai. Sai da mai shari'a da kanshi ya saka baki sannan ta yi shiru, ita ma ta musanta tuhumar. Daga nan ne barista ya nemi a bashi dama don ya fara gabatar da hujjar da za ta gamsar da kotu cewa sun aikata abin da ake tuhumar su. Barista ya nemi Fauziya da mahaifiyarta Basira da su gabata a gaban alkali. Bayan sun yi tsaye, barista ya dubi mai shari'a ya ce, ya mai girma mai shari'a, waɗannan bayin Allah ya ce da uwa waɗanda suka faɗa tarkon su dokto. Wannan sunanta Fauziya, mahaifiyarta kuma Basira. Zan so kotu ta ba su dama su yi bayani kan abin da ya faru da su. Ambatar sunan Fauziya da Basira ya sa nan da nan su Samira suka tuno da labarin Madina, wanda a ciki har ta ba su labarin Fauziya da mahaifiyarta Basira. Kenan waɗannan su ne Fauziya da Basiran da Madina ta ba su labari? To me ya haɗo su da wannan al'amari? Bayan Madina ta ce musu bata ƙara sanin inda suke ba tun ranar da aka kore su. Ko da yake ai a gaban shari'a ake, komai zai bayyana kanshi. Fauziya ce ta gyara tsayuwarta kanta a ƙasa. Ta ce na taɓa kamuwa da wani irin ciwon ciki mai tsanani wanda ya kusa halaka ni.
Gashi kuma mun kasance talakawa, bamu da kuɗin magani. Da muka je asibiti aka yi gwaji, aka ce typhoid ce ta kama ni har ta yi min illar da ta lalata min hanji, sai an yi aiki an taɓa hanjin. Kuɗin aikin da aka lissafo mana suka yi matuƙar ɗaga mana hankali, don bamu da kowa, bamu da mai taimaka mana, kasancewar mahaifina ya rasu tuntuni. Kuma asalinmu zuwa muka yi garin nan. Wannan dalili ya sa ummata ta shiga fafutukar nemo kuɗin da za a yi min aiki. Ta dinga bin gidajen masu kuɗi, tana neman taimako. Ƙarshe har Allah ya sa ta faɗa gidan Hajiya Balaraba, wadda ta ce za ta taimaka mana a yi min aiki. Mijinta likita ne, ita kuma tana da gidauniya wadda take tallafawa marasa ƙarfi a ƙarƙashinta ta hanyar taimaka musu a yi musu aiki a asibitin mijin nata. Wannan al'amari ya saka ummata kukan farin ciki ta dinga godewa Hajiya. Ƙarshe Hajiyar ta sa aka je aka taho da ni zuwa asibitin mijin nata. Babu ɓata lokaci aka shigo da ni ɗakin tiyata aka yi min aiki. Alhamdulillah, bayan nan na samu sauƙi sosai har na koma na ci gaba da karatu. Fauziya ta dakata tana sharar hawaye. Jikin kowa ya yi sanyi a kotun. Idanun Dokta da Hajiya Balaraba kuwa sun fito sun yi tulu-tulu. Rawa kawai jikinsu ke yi yana nuna tsantsar rashin gaskiyarsu. Fauziya ta ci gaba da cewa bayan wani lokaci sai na kuma kamuwa da rashin lafiya mai tsanani. Da muka je asibiti aka yi gwaji, aka tabbatar da ƙoda ta ce ta samu matsala, sai an yi min aiki. Ana yin hoto aka gano ƙoda ɗaya ce a jikina. Hakan ya sa likitocin suka nemi bayanin rashin lafiyata ta baya don su gani ko an taɓa cire min ƙoda. Ummata da kanta ta tabbatar musu ba a taɓa cire min ƙoda ba. Wannan ta sa sai da aka koma asibitin su Hajiya Balaraba aka nemo bayanai. A lokacin dukkansu ba sa nan, sun tafi ƙasar waje. Sai sauran ma'aikatan asibitin ne suka lalubo kundin bayanan aikin da aka yi min, wanda suka ƙara tabbatar da aikin typhoid kawai aka yi min. To daga nan ban san me yasa likitocin suka bar maganar a yi min aikin ƙodar ba. Suka ce ba sai an yi min aiki ba, za a ɗora ni akan magani. Baya ga haka, sai ciwon nawa ya ci gaba da tashi lokaci-lokaci. Ƙarshe asibitin nan suka tabbatar lallai in ina so in zauna lafiya sai an yi min aikin ƙoda. Ni kuma gashi ɗaya ce jikina, an tabbatar kuma cire min ɗayar aka yi. Ba kowa muka ɗora wa zargi ba face su Hajiya Balaraba. Amma sai dai ganin irin taimakon da suka yi mana a baya ya sa ba za mu iya tunkarar su da tuntuɓar inda ƙoda ta ɗaya ta tafi ba. Cikin wannan hali da muke ciki, muka haɗu da Nurse Binta Ali Yakub, wanda ita ta tsaya kai da fata wajen sai ta binciko gaskiyar lamari, inda ta tabbatar mana akwai wata 'yar uwarta da ita ma aka yi mata aiki a asibitin. Daga baya aka gano ita ma an cire mata ƙoda ɗaya. Daga nan ta ɗaura aniyar nemo mana haƙƙinmu da taimakon jami'an tsaro. Wannan shine abin da ya faru. Fauziya ta ɗisa aya a cikin bayar da labarin. Barista Ahmad ya dinga jijjiga kai cike da gamsuwar samun wannan gwaggwaɓan bayani, wanda ko da shi kaɗai aka dogara ya isa hujjar tabbatar da laifin su Dokto. Ya juya ya kalli alƙali. Ya mai girma mai shari'a, wannan labari na Fauziya kaɗai ya isa zama hujjar tabbatar da wannan tuhuma, tare da cewa akwai bayanai na likitoci da hotuna da suka tabbatar da an cire wa Fauziya ƙodarta guda ɗaya. Daga haka ya juya zuwa ga babban teburin da ke gaban kujerun da suka zauna. Ya ɗauki wasu takardu ya matsa zuwa ga magatakardan alƙali ya miƙa masa, shi kuma ya tashi ya miƙa ga alƙalin. Sai da alƙali ya gama nazarin takardar, sannan ya ɗago ya dubi ɓangaren zaman lauyoyin, ya ce ko lauyan kariya yana da abin cewa? Barista Usman ya miƙe cikin nuna ƙwarin gwiwa a fuskar shi, ya taka a hankali ya isa ga Fauziya. Sai da ya ɗan nazarce su kafin ya fara magana. Malama Fauziya, mun ji labarin da kika bayar. A cikin labarin mun ji kin faɗi cewa saboda tuna irin taimakon da waɗannan bayan Allah suka yi muku, ya sa kuka kasa tunkarar su da zargin da kuke yi a kansu. Wannan ƙarar ya nuna cewa ku kanku kuna tantama ne akan ta yadda haka za ta faru. Mutanen da suka duba kasawarku suka ba ku tallafi a lokacin da kuke tsananin buƙatar taimako, ta yaya har kuka bari zuciyoyinku suka ɗarsa muku wannan bara gurbin tunani? Fauziya ta ɗago a ɗan rikice. Yanayin tambayar tashi ta ɗan ruɗa ta. Dalilin da yasa kenan ta kama inda-inda. Ganin haka yasa Barista Ahmad saurin miƙewa, shi ma ya miƙa koken shi ga alƙali. Akan lallai lauyan kariya ya sauya salon tambayar shi, don yana nema ya ruɗa wadda yake tambaya. Murmushin mugunta Barista Usman ya yi bayan ya amsa gargaɗin alƙali. Ya sake mayar da duban shi gare su. Wannan karon Basira mahaifiyar Fauziya ya jefa wa tambaya. Baiwar Allah, zan iya sanin sunanki? Sunana Basira. Fauziya ɗiyarki ce wadda ta yi larura baya, haka ne? Da alamun tsoro wanda rashin sabo yake haifarwa, Basira ta amsa cikin rawar jiki. Eh, eh, haka ne.
Za ki iya tuna asibiti nawa kuka je akan larura? Ta ɗan yi jim kafin ta ce, ba zan iya tunawa ba, amma mun jejje asibitoci da dama saboda bamu da kuɗi. To me yasa zargin ku bai faɗa kan kowa ba sai waɗannan bayin Allah? Basira ta bi satin yatsar barista da yake nuna su doctor a tsaye a wancan sashen. Karab suka haɗa idanu da Hajiya Balaraba. Fuska Hajiya ta ɗaure, ta kawar da kanta gefe guda ɗaya. Ganin kamar ba za ta yi magana ba, ya sa Fauziya ta yi zarab ta amsa. Saboda su ne. Barista ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ba ke aka tambaya ba. Kafin ma ya rufe bakin shi ita Basirar ta magantu. A asibitinsu ne aka fara yi wa Fauziya aiki. Bayan nan kuma ba a ƙara yi mata wani ba. Tunda ita kuma ƙoda a cikin ciki take, babu yadda za a yi ta fita, face an yanka jiki an taɓo ta. Don haka ba mu ba, kowaye ma ya tsinci kanshi a cikin halin da muka tsinci namu, tabbas su zai zarga. Cike da mamakin yadda ta samu wannan karsashi na lokaci ɗaya, Barista Usman yake kallonta. Dabararsa a farko ita ce ya ruɗa su da tambayoyin da za su kasa yin gamsasshen bayani, amma sai gashi reshe ya juye da mujiya. Ita ta kashe masa nashi bakin ya kasa cewa komai kan haka, illa nuna godiya ga alƙali, sannan ya samu waje ya zauna. Daga nan alƙali ya sake tuntuɓar ɓangaren gwamnati ko suna da abin da za su ce bayan an sallami su Fauziya. Barista Ahmad ya sake tashi ya gyara zamar rigarsa ta lauyoyi, ya tsaya a harabar kotun saitin da yake fuskantar alƙali sosai. Ya ce, ya mai girma mai shari'a, faruwar wannan lamari na Fauziya ya sa ita wannan baiwar Allah ma'aikaciyar jinya wato Binta Ali Yaƙub ta tashi haikan wajen ganin ta bankaɗo gaskiyar lamari, inda ta garzaya hukumar 'yan sanda ta nemi haɗin kansu wajen gudanar da binciken sirri. Cikin nasara sanadin haka jami'an tsaro suka yi amfani da hukumar lafiya wajen bincike a asibitin su doctor, inda aka samo bayanan mutane da dama da aka yi musu aikin fiɗa a asibitin. Da wannan bayanai su jami'an tsaro suka dinga bin diddigin mutane suna nemo su ana ƙara bincikar su. A haka ne aka yi ta samun mutane daban-daban da su ma an cirar musu ƙoda, wasu kuma an gutsuri hanjinsu an jona. A halin yanzu ma akwai mutane uku waɗannan tsautsayi ya taɓa ritsawa da su. Akwai bayanai na gwajin asibiti da komai ya mai girma mai shari'a. Ya koma ya tattaro takardun ya miƙa wa magatakarda. Sannan ya yi kira da mutane ukun nan su fito, su ma su yi wa kotu bayanin abin da ya faru da su. Ɗaya bayan ɗaya kowa ya faɗi abin da ya faru da shi. Daga nan ne barista ya nemi da kotu ta gamsu da waɗannan hujjoji ta kuma yankewa masu laifin hukuncin da ya dace da su. Kotu ta sake ɗaukar shiru, kai ka rantse babu mai numfashi a ciki. Da alama zuciyar kowa ta narke, mamaki ya kashe bakin kowa. Kusan duk wanda yake cikin kotun babu wanda zai ce ya taɓa jin shari'a irin wannan. Hatta su kansu majibantan shari'ar, wannan kes ɗin baƙo ne a wajensu. Barista Usman ya tashi ya nemi a bashi izinin yin magana da ita wannan baiwar Allah da ake ta faɗin ita ta yi jihadin bankaɗo wannan asiri. Nan alƙali ya bashi dama. Aka yi kira Binta Yakub ta bayyana. Dan ƙare, zo ku ga gwalalo idanu gurin su Samira cikin maɗaukakin mamakin da ba su taɓa tsintar kansu a ciki ba. Wai da gaske Madina suke gani? Ashe leƙen asirin nata ya kai har haka? Babban abin tambayar ma a gurinsu shine, shin ta wace hanyar ma ta yi ta leƙen da har ta gano abin da iyayen nasu suke aikatawa a ɓoye? Su kuwa sauran mutanen cikin kotun, mamakin da suke yi na ganin wata guntuwar mace wada a matsayin wadda ita ce ta yi wancan aiki. Shi kanshi mai shari'a idanu ya zuba yana kallonta da mamaki. Ko da Binta Ali Yakub ta shiga gurin tsayuwa, sai tsayinta bai kai yadda za a dinga ganinta ba. Don haka alƙali ya yi umarni aka samo benci aka kawo ta taka ta hau ta tsaya sosai yadda za su iya haɗa ido da kowa. Ga dukkan alamu ruwan hujjoji da ɓangaren gabatar da ƙara suka gabatar ya sha kan lauya mai kariya yadda har ya kasa taɓuka wani abin kirki. Ƙarshe ya roƙi kotu da ta ɗage shari'ar zuwa wani lokaci don ya ƙara gabatar da ingantattun hujjoji da yake da yaƙinin za su wanke waɗanda ake tuhuma. Shi ma barista Ahmad ya yi amanna da hakan don yana son gabatar da ɗaukar bidiyo na yadda aka yi aikin cirewa wasu sassan jikinsu a asibitin. Mai shari'a shi ma ya gamsu, inda ya ɗage shari'ar zuwa nan da mako 2 tare da umarnin miƙa su doctor zuwa gidan ajiya da gyaran hali ba tare da maganar beli ba. Daga nan ya buga gudumarsa kotu ta tashi. A sannan ne 'yan jarida suka fara baje kolin nasu. Waɗansu suka bi lauyoyin gwamnati ɗu da tambaya, wasu suka bi barista Usman, wasu kuwa su Binta Ali Yakub Madina suka bi da tarin nasu tambayoyi. Ba iyaka 'yan jarida ne kawai suke bin Madina ba, har da sauran mutane da aka yi zaman kotun da su, suka biyo ta suna jinjina mata bisa wannan aiki da ta yi. Kowa mamaki yake, wai wa dace da wannan aikin ƙarfin hali haka?
Su Samira suna can gefe tare da sauran danginsu, banda kuka babu abin da suke. Hango Binta ya sa ta yi saurin zuwa gurinta. Lokacin mutane sun ɗan ragu a kanta, tana shirin hawa motar 'yan sanda masu tafi. Samira na zuwa ta ce, "Madina, dama abin da kike buƙata kenan ko? A jinjina miki, a ce kin yi ƙoƙari ko? Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, buƙatar ki ta biya. Amma ki sani har mu mutu ba za mu yafe cin amanar da kika yi mana ba. Idan an kama su dadinmu an kulle, ba shi ne yake nufin ba za mu ci gaba da rayuwa ba. Dole komai daren daɗewa za a sako su, za su dawo gida. Ki sani tsakaninmu da ke sai Allah ya isa. Kin cuce mu, kin ci amanar yarda. Kuma insha Allah yadda kika tayar mana da hankali, ke ma sai kin ga sakamakon hakan a kanki." Daidai lokacin wani ɗan sanda ya zo ya daka wa Samira tsawa. Dole ta haɗiye maganganunta, ta ja jiki ta bar wajen da sauri. Binta ko kula ta bata yi ba, illa wani ƙasƙantaccen kallon da take raka ta da shi. Samira ta koma cikin 'yan uwanta. Daidai lokacin Mu'azzam ya ƙarasa gurin nasu. Wata babbar mace daga cikin dangin nasu ta matsa kusa da shi, ta ce, "Mu'azzam, anya wannan lauyan da kuka ɗauko ƙwararre ne kuwa?" Fuskarsa babu sassauci ya amsa, "Ƙwararre ne, shi ne lauyan Daddy sama da shekaru 10. Yanayin takun shi ne bai gamsar da ni ba, kamar bai san aikin shi ba, ya bari aka yi ta masa wasa da hankali da batun wata guntuwar wada. Ni ina ganin kawai in yana buƙatar mataimaki sai mu nema masa wani." "Hajiya, Barista Usman fa ya wuce duk yadda kike tunani. Ƙwararre ne wanda ya daɗe yana fafatawa a manyan cases kuma yana samun nasara. Yanzu ma in muka bi a hankali har za a kai wannan mataki. Ai akwai dalilin da yasa ya nemi a ɗage shari'ar." Cikin sallamawa Hajiyar ta gyaɗa kai. "Shikenan, Allah ya ɗora mu akan nasara." Ƙasa ƙasa ya amsa da amin. Hajiyar ta dubi 'ya'yanta da suka zo tare. "Yasmin, ku zo mu tafi ko?" Ta juya ga su Samira. "Najuwa, ku kwantar da hankulanku kun ji? Insha Allah za mu samu nasara." "Ni kan ba na hango alamun nasara. Ku duba irin manyan hujjojin da suka gabatar. Daga ɓangarenmu kuma ba a kawo ko ɗaya ba. Ta yaya za a hangi yabanya a shukar da ba a zuba mata taki ba?" Cikin matuƙar karaya Najuwa ta yi wannan furuci. "Ita fa shari'a saɓanin hankali ce, tamkar mace mai ciki ce, ba a san abin da za ta haifa ba. Don haka addu'a kawai za mu riƙa, Allah ya ɗora mu akan nasarar." In ji Yasmin. Suka ci gaba da rarrashin su Najuwa har zuwa lokacin da suka ga an fito da su Daddy, an nufi motar gidan ajiya da gyaran hali da su. Yayin da jami'an tsaro ke musu rakiya da bindigu tsirara yanda babu wanda ya isa ya tunkaro su. Kuka suka ƙara rushewa da shi, suna ji kamar su je su fisge iyayen nasu, su mayar da su gida. Sai dai ina, babu halin haka, wargi ma guri yake samu. Suna ji suna gani aka tura ƙeyarsu zuwa cikin motar aka kunna ta aka tafi. Can ɓangaren su Binta ma suka shige motocinsu suka bar harabar kotun. A hankali mutane suka fara yayewa. Dole haka su Najuwa suka haƙura suka shiga motar yayansu, ya ja suka tafi. Da a ce unguwa ce wadda ake zaman zumunci da kyakkyawar alaƙa ta maƙwabtaka da kuma damuwa da damuwar maƙwabci, to da a wannan lokaci da wannan abu ya faru da su, da babu abin da zai dinga faruwa face maƙwabta su dinga shigowa suna taya su jajen abin da ya same su. Sai dai ko ƙafar kare ba su gani ta shigo ba da sunan taya su alhini. Haka suka zauna suka ci kukansu har sai da suka ji babu daɗi. Tsinuwa kuwa da Allah ya isa sun yi wa Madina babu iyaka. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.